Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Zulfa. Zulfa littafi ne na marubuciya Aishatu Ya'u Kura. Ni Mama Hanifa nake cewa ku sha sauraro lafiya. Malam Ado bai dawo gida ba sai bayan magariba, lokacin motar ɗauka amarya ta zo har sun wuce, ya bi motar da kallo. Kabiru ya fito daga cikin gida ya ce, "Baba, yanzu ka ƙaraso?" Ya kalle shi ya ce, "I Kabiru, motar waye waccan ta bar ƙofar gida?" Kabiru ya ce, "Uhum, Salaha aka ɗaura ma aure da Bangis, shine suka zo ɗaukar ta." Ya ba wa baban shi labarin duk yadda abin ya faru. Malam Ado ya ajiye zuciya ce, "To Allah ya ba su zaman lafiya." Kabiru ya ce, "Amin." Suka ɗari suka ɗan yi hira, ya ba shi labarin yadda aka yi auren Zulfa. Kabiru ya yi ta murna ya ce, "Ita ma Allah ya ba su zaman lafiya. Gaskiya na ji daɗi baba." Malam Ado ya murmushi ya ce, "Ni ma haka Kabiru." Suka ƙarasa cikin gida. Sun sako ƙafarsu kenan Marka cikin tsawa ta ce, "Dakata, dakata." Ta miƙe da sauri ta isa gaban shi, ta nuna shi da yatsa ta ce, "Yanzu Ado, kai har kana da idon da zaka kalle ni? Har kana da ƙwarin gwiwar da zaka shigo min gida? To wallahi ka ji na rantse, tunda har baka ƙaunata, ni ma bana ƙaunar ka. Ka sauwaƙe min aurenka, ka je can ka ƙarata da wahalarka. In ma gidan Zulfan zaka koma su baka mazauni to, amma dai kai da zama a gidan nan har abada, tunda ba tare da kai muka siya ba." Ta wurgo mishi ledar kayan shi ta ce, "Ban takardata." Kabiru ya tsuguna cikin ɓacin rai ce, "Haba goggo." Ta katse shi ta ce, "Zan tsine maka albarka ɗan ubanka." Malam Ado ya ce, "Yi shiru Kabiru." Ya karɓi ledar kayan shi ya ce, "To zan tafi Marka. In har na zalunce ki, Allah ya saka miki. In kuma ke kika zalunce ni, Allah ya sa haƙƙina ya hana ki sukuni." Ya sa kai zai fita, ta biyo shi tana masifa ta ce, "Takardar fa?" Ya ce, "Zan bayar a kawo miki." Ta yi shewa ta ce, "Tafi, tafi nono fari, matsiyacin banza kawai." Har suka yi nisa da Gwaggo da Kabiru suna jiyo masifarta. A daidai masallacin suka zauna, Kabiru yana kuka ce, "To baba, ina zaka je?" Malam Ado ya ce, "Zan kwana cikin masallaci, da safe in wuce Kano. Ina son in ci gaba da sana'ar da na bari ne." Kabiru ya ce, "To baba, kana da kuɗi ne?" Malam Ado ya ce, "Eh, ina da shi." Ya fito mashi da 200,000, ya ce, "100,000 sadakin Zulfa ne, sai wannan kyauta surukarta ta bani. Kaga ya ishe ni in yi duk sana'ar da zan yi." Kabiru ya ce, "Ƙwarai kuwa baba, amma tare za mu tafi in dinga taimaka maka. Dan zaman ba zai yiwu mana ba, gara mu haɗa hannu." Malam Ado ya ji daɗi sosai ya ce, "Gaskiya ka yi tunani, sai ka je ka kwaso kayanka kuma ka sallami mahaifiyarka. Kuma ka sallami mahaifiyarka." Ya bashi 5,000 ya kai mata. Kabiru ya bashi ya tashi ya wuce cikin farin ciki, don dama ya gaji da zaman banza. Zulfa na zaune cikin mota a takure, Anti Lela na ɗan janta da hira jefi-jefi, sai dai ta yi murmushi kaɗan, amma a tsorace take sosai saboda rashin sanin inda za su. In ta tuno Malam Salim ya san su, sai hankalinta ya ɗan kwanta. Momi ta kalli Laila ta ce, "Yamma ta yi Laila, da kun je shopping kin siyo mata duk abin da bata da shi, amma gobe da wuri sai ku fita ko?" Cikin girmamawa Laila ta ce, "Allah ya kai mu Momi." Kallon unguwar Zulfa take yi, tsoronta ya ƙara zurfi saboda buɗe wani tanƙamemen gate da aka yi. Tun daga waje take ta kalle-kalle, hankalinta a tashe. Sojoji suka buɗe musu ƙofa suna sara musu. Idon Zulfa ya ciko da ƙwalla. Anti Laila ta ce, "Fito mu je mana." Ta fito a hankali suka jera suna tafiya har cikin gida. Sanyin ƙamshi ne ya daki hancin Zulfa da aka buɗe ƙofar. Anti Laila ta kamo ta suka bi bayan Momi suka shiga da sallama. Twins suka rugo da gudu suka ɗane jikin Momi. Aida da na bacci a gefen Anti Amarya. Momi ta sauke su ta ce, "Na gaji da yawa, ku bari in huta ko sweeties." Suka ɗaga kansu suka koma jikin Anti Lela suna ba ta labarai na shirme. Anti Amarya ta kalli Momi da ta zauna tana maida numfashi ta ce, "Kun daɗe yaya? Da har zan bi sahunku," ta faɗi cikin zolaya. Laila suka ƙarasa cikin falon. Zulfa ta tsuguna ta gaida Anti Amarya. Ta amsa tana murmushi ta ce, "Wannan 'yar kyakkyawar fa Laila, a ina kuka samu ta?" Momi ta yi murmushi ta kalli Laila ta ce, "Ku je ciki Laila, ki kai ta ɗaki ɗaya a ɓangare na, ki sa ta ta yi wanka. Anti, ki sa ta ta yi wanka." Anti Laila ta ce, "Momi, wai da mu tafi side ɗina In ta yi wankan sai ta ci abinci, anjima sai in kawo ta ɗakin ki. Momi ta ce, "To ba laifi, duk yadda kika yi, Allah ya miki albarka." Ta ce amin. Ta ja Zulfa suka wuce ɓangaren ta tare da twins. Momi ta kalli Anti Amarya ta ce, "Yarinya na samo a gurin sauka, yarinya marainiya kuma mai hankali, ga ta abin tausayi." Ta kwashe duk labarin Zulfa wanda ta ji ta faɗa mata. Anti Amarya ta dinga gyaɗa kai cikin tausayi ta ce, "Allah sarki, har na ji tausayinta." Momi ta ce, "Ke dai bari, yarinyar ta shiga raina lokaci guda, shi yasa na nemo wa Abba aurenta saboda natsuwarta, kuma an bashi har an ɗaura auren." Ba Anti Amarya da ke zaune ba, hatta Jalila da Sana da suka dawo daga gadin lokacin sai da suka girgiza. Laila ta kalli Sana da idonta ya yi ja, sannan ta zagayo ta a gaban Momi ta ce, "Momi, wani Abba?" Momi ta harare ta ta ce, "Ina da wani Abba da ya wuce Sadiq ne?" Sana ta ruga ɗaki da gudu, zuciyarta na tsananin bugawa, gaba ɗaya ta nemi kuka ta rasa. Anti Amarya ta yi ƙoƙarin matuƙa ganin ta ɓoye ɓacin ranta, amma ta kasa, saboda sau biyu kenan Momi tana yi mata haka tun akan Nurain da ta so ƙanwarta Anisa ta aura. Har sun gama magana da Daddy, kawai washe gari Momi ta je ta auro mashi 'yar aminiyarta. Anti Amarya ta kalli Momi ta ƙirƙiro yaƙe ta ce, "Allah ya sanya alkhairi." Momi ta yi murmushi ta ce amin a fili, amma a zuciyarta ta ce sai dai ranki ya yi ta ɓaci. Ta miƙe ta ce, "Bari in ɗan watsa ruwa." Ba ta jira jin amsar ta ba, ta wuce hanyar sama tana ƙwala ma Jalila da ta bi Sana da kira. Jalila ta fito da gudu ta bi Momi sama. Anti Amarya zaune a ɗakin ta tana rarrashin Sana da ke kuka kamar ranta zai fita, don Momi ta rikirkita mata plans ɗinta. Wayar ta da ke gefe tana ta faman kuka, ta san Sadiq ne, amma ko kallon wayar ba ta ba. Kiran ya ishe ta. Anti Amarya ta ɗauki wayar. "Hello," ta ce babu dariya a fuskarta. Daga ɗaya ɓangaren jikin Sadiq har rawa yake, ya ɗauka Sana ce ta ɗauka. Ya ce, "Sweet baby, me na yi haka kika zaɓi ki min irin wannan ukubar? Kin san in ban ji muryar?" Anti Amarya ta katse shi da cewar, "Ba ita bace Abba, ni ce." Ya murmushin jin kunya ce, "Anti, ina wuni?" "Lafiya kaɗai," ta ce mashi. Ai ce, "Anti, Sana ba ta da lafiya ne?" Cikin kissa Anti Amarya ta ce, "Lafiyar ta ƙalau. Ka saurare ni da kyau Abba, daga yau kar ka ƙara kiran layin Sana, ka yi biyayya ga zaɓin mahaifiyarka, ka bar Sana, ita ma Allah ya haɗa ta da mai son ta. Cikin kiɗimewa ya ce, "Anti, ban gane abin da kike nufi ba." Ta rage muryarta ta fara ɗan kukan munafinci ta ce, "Abba, ban san me yasa yaya ba ta ƙaunata ba, duk irin biyayyar da nake mata ba ta gani. A kullum burina in haɗa zuri'a da ku, amma yaya sam ba ta ƙaunar hakan. An yi na Anisa ya wuce, ban damu ba, saboda shi dama Nurain bai ce yana son ta ba. Amma yanzu kowa ya san irin soyayyar da kuke yi da Sana, har muna fatan ku yi aure, shine yaya tema Sana wulaƙanci sosai a kanka, har ƙarshe ta je ta auro maka wata yarinya 'yar talaka wadda ba su gaji arziki ba, irin yaran da burinsu su aure ka ka mutu su ci dukiya." Ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Allah ya sani ina son jinin yaya Aisha da jinina, saboda ban haihu a cikin ku ba, shi yasa nake son wani ya auri jinina, in ya haihu ko na mutu ba za a manta da ni ba." Sadiq ya ƙara ruɗewa ya ce, "Anti, don Allah ki haƙuri, waye ya faɗa miki wannan maganar? Ya za a yi min aure ba tare da sani na ba?" Anti Amarya ta ce, "Wallahi da gaske ne Abba, amma ka yi haƙuri, ka yi ma mahaifiyarka." "Kar ki ce in yi mata biyayya Anti," ya faɗi cikin ɗaga murya kamar zautacce, ya ce, "Wallahi ba zan yi biyayya akan abin da zai cutar da ni ba. Yanzun nan zan kira Momi ta warware auren da ta ɗauro ma kanta." Da sauri Anti Amarya ta katse shi cikin ƙwarewa da iya bariki ta ce, "Kar ka yi haka, ka nuna musu ba baka san zancen ba, in ba su suka tare ka da shi ba. In ba haka ba ni zaka jawo masifa akan bana son duk abin da zai ɓata ran yaya." Ta ƙarasa faɗi tana kanne ma Sana ido, dan ta san Sadiq ya shiga tarkonta. A hankali ya ce, "To anti, don Allah amma ku yi haƙuri." Ta ce, "Babu komai, kai ma Allah ya baka haƙurin juriyar rashin Sana, don tausayi kuke bani dukkanku. Ga ta nan banda kuka babu abin da take yi." Kuka ne kaɗai Sadiq bai yi ba. Ya ce, "Ba zan iya rabuwa da ita ba anti, ko me za a yi sai dai a yi wallahi, don Sana ta zama wani ɓangare a zuciyata, don haka ki ma daina wannan maganar.
Anty Amarya ta ce, "Dole kai haƙuri da ita." Ya katse ta da sauri ya ce, "Ta anti, ba ni Sana please." Ta yi murmushi don ta san Sana ta ɗiga mishi dafinta mai wuyar goguwa. Lallai ta samu damar aiwatar da ƙudurinta ta hanyar Sadiq. Ta kwantar da murya ta ce, "Ba zai yiwu ka yi magana da ita ba, ka yi haƙuri kawai. Allah ya haɗa kowa da rabon shi." Ta yi saurin katse wayar tana murmushin mugunta. Ta kashe wayar gaba ɗayanta, ta kalli Sana ta ce, "Mun kama Sadiq Sana, tabbas zai bijire ma mahaifiyar shi, ni kuma zan yi ta hura wuta ta can ƙasa tsakanin dukkan su ukun, Daddy, Mommy da shi Sadiq. Wannan karan sai na yi nasara a kanta, don haka gobe ki shirya ki tafi, kuma kar ki ƙara ɗaukar wayar shi, ke kuma ki kuma canza layi, na san ba zai jure ba, zai biyo ki, ke kuma sai ki san yadda za ki ki rikita shi ya dawo ya saki waccan sauran yunwar. Kin ga a nan komai zai dagule, sai in san yadda zan yi in jawo Abba cikina ta yadda za mu cimma burinmu." Sana ta share hawayenta ta yi murmushin jin daɗi, zuciyarta ta yi sanyi don ba ta jin za ta iya rabuwa ba tare rayuwa ba tare da Sadiq ba. Sadiq juyi kawai yake, wani abu ya tokare mashi maƙogwaron shi, kuka kawai yake sanyi amma ya kasa. Me yasa Momi za ta yi mishi haka? Wace irin mace Momi ta aura mishi? Tambayoyin da ya dinga yi kenan ya kasa samun amsoshinsu. Ya huci ya ɗaga murya ya ce, "Gaskiya Momi, sai dai ki yi haƙuri, amma ba zan iya zama da macen da bana so ba." Shi a tsarin shi ya fi son mace wayayya mai aji, amma shi sam ba zai iya zama da irin macen da Momi ke kwaso musu ba. Ya tsaki ya ƙara kiran layin Sana karo na 23, ya ƙara jin ta a kashe. Ya wurgar da wayar ta faɗi ta fashe, ya buga hannun shi a bango yana jin wani irin zafi a ran shi. "Ba zan iya jure wannan punishment ɗin ba, ba zan iya ba," ya faɗi da ƙarfi. Dole ya nemi hutu ya dawo gida ya yi solving problem ɗin shi. Dole ya ganar da Momi kowa yana da ‘yancin yin abin da yake so. Ya wuce bayi a fusace ya sakar ma kanshi ruwa, yana jin tsanar duka 'yan gidansu saboda suna neman raba shi da ruhin shi. Ba zai ƙara neman su ba, sai dai kawai su gan shi. Laila tsaye gaban madubi tana tsefewa Zulfa kanta da yayi mugun datti. Tana yi tana goge hannunta saboda daudar ta yi yawa. Ta ce, "Ke kuwa yaushe rabonki da tsifa? Kin ga kanki yanda yayi datti ya ci kurkuɗe." Zulfa ta yi murmushi cikin kunya ta ce, "Hmm kawai." Laila na gama mata tsifa ta taje mata ta yi mata fakin ɗin shi a tsakiyar kai. Laila ta ce, "Gaki da gashi, amma saboda rashin gyara ya dunƙule guri ɗaya. Shi kanshi ya galabaita," ta faɗi tana dariya. Zulfa ta yi murmushi a ranta ta ce, "Ina ta kaina wake ta gashin da na manta rabona da buɗe shi." Anti Laila ta ce, "Tashi ki cire uniform ɗin nan, mu je in nuna miki komai na bayi, sai ki wanka a kai ki salon." Ta miƙe ta ce, "To." Sun kusa da bayan Jalila ta shigo da sallama. Anti Laila ta amsa ta ce, "Jali, ina kuka shiga ne?" Jalila ta ajiye doguwar rigar da Mummy ta bata bayan ta gama mata tatas kuma ta ce ta zo bayan ta gama mata tatas kuma ta ce ta zo wurin su Lailan ta dinga jan Zulfawa a jiki. Ta kalli Anti Laila ta ce, "Muna gadin ne." Ta yi murmushi ta ce, "Amaryar yaya Abba, sannu." Zulfa ta tsuguna ta ce, "Ina wuni?" Jalila ta kwashe da dariya ta ce, "Tashi, ni ba ruwana, kar ki ƙara tsuguna min, ki sa Momi ta yi punishing ɗina da fushinta." Laila ta yi dariya ta ce, "Ai fa." Ta ɗago Zulfa'u suka wuce bayi. Jalila ta riƙe baki tana mamakin Momi, yarinyar tana da kyau amma ta yi ƙarama da yawa. Yadda yaya Abba ke ji da kanshi, ‘yan mata masu aji ke kawo kansu ya kare a wannan kucakar. Lallai akwai bala'i in ya dawo. Ta kwantar da kanta kan kujera. Washe gari tun da asuba kafin asuba Zulfa ta farka saboda ta riga ta saba lokacin na yi bacci zai ƙauracewa idanunta. Ta dinga bin ɗakin da aka kai ta da kwana ta kwana ta kallo da kallo karo karo barkatai, don tunda aka shigo da ita take ƙare ma ɗakin kallo, barin toilet ɗin da ya ji kayan gyara. Tashi ta yi a hankali ta shiga bayan ta yi tsarki, ta kunna ruwa kamar yadda Jalilan ta nuna mata. Ta yi alwala, tsayawa ta yi gaban madubin bayan tana ƙare ma kanta kallo. Sai da ta ɗan daɗe sannan ta fito ta shimfiɗa darduma ta yi nafila kafin a kira sallah asuba. Karatun Alƙur'ani ta dinga yi da daka ba tare da ta duba Ƙur'ani ba. Har aka kira sallah tana karatu tana idarwa ta miƙe ta yi sallah.
Ta zauna tana addu'o'i, tana tuno rayuwarta ta baya. Ko yanzu me Gwaggo take yi, ta san tana can tana aikin waina. Haka ta dinga tunanin su Gwaggo da Salaha da babanta. Ta share ƙwallon da ta ɗigo mata a idonta, ta ƙarasa addu'o'inta, ta naɗe dardumar ta maida mazauninta. Ƙofar ɗakin ta ji an buɗe, ta waigo, suka haɗa ido da Momi. Ta ƙaraso ciki ita ma da hijab da carbi a hannunta tana murmushi. Zulfa ta durƙusa da sauri ta ce, "Ina kwana, Momi?" Ta ɗago ta ta ce, "Lafiya lau, Zulfa, ya kwanan baƙunta?" Zulfa ta sinne kanta ta ce, "Lafiya lau." Momi ta ce, "To alhamdulillahi, ki saki jikinki, ke ma 'yar gida ce. Ba na son wannan ɗari-ɗarin da kike yi, da ke da Laila da Jalila duk ɗaya kuke a gurina. Saboda haka ki ɗauke ni matsayin uwa, kin ji?" Zulfa ta ce, "To insha Allahu." Momi ta ce, "Yauwa ɗiyata, bari in je ɗaki, ke ma ki kwanta ki huta kafin a kawo miki abin kari." Zulfa ta ce, "To, amma babu wani aikin da zan yi?" Momi ta ce, "A'a, je ki kwanta ki huta, kin ji?" Zulfa ta gyaɗa kanta ta koma ta zauna bakin gado. Wurin ƙarfe 9 Jalila ta turo ƙofar ɗakin lokacin da Zulfa'u na tsaye tana goge jiki. Ta juyo da sauri za ta tsuguna, Jalila ta haɗa rai ta ce, "Tashi, tashi, wai so kike yi ki ja min bala'i ne? Na faɗa miki kar ki ƙara tsuguna min, baki ji ba ko? To ki rufa min asiri mu dinga gaisawa daga tsaye, kuma ki saki jikinki, kin ji?" Zulfa ta ce, "To." Jalila ta ce, "Yauwa, yanzu ki shirya ki fito mu karya." Ta ajiye mata doguwar riga akan gado ta fita. Zulfa ta duba rigar ta ga ƙatuwa ce irin ta jiya, har ƙasa take kai mata. Ta koma gaban madubi, mai kaɗai ta shafa, ta ɗauki rigar ta saka, ta rufe kanta da gyalenta sako falon. A ɓangaren dining ta ga Momi da Jalila suna zaune suna hira. Ƙarasawa ta yi ta tsuguna ta ƙara gaida Momi. Momi ta yi murmushi ta ce, "Ai mun gaisa Zulfa'u, tashi ki zauna a nan." Ta nuna mata kujerar kusa da ita. Zulfa ta zauna cikin kunya tana ta sinne kai. Jalila ta yi serving ɗinsu. Momi da kanta ta haɗa ma Zulfa tiliti mai kauri ta tura gabanta ta ce, "Maza ki shanye duka." Zulfa ta ce, "To." Da ƙyar kunya ta barta ta fara cin dankalin da sauce ɗin hanta. Da a tare suka gama karyawa dukkaninsu, Momi ta koma cikin falonta ta zauna. Zulfa ta taya Jalila kai kaya kai tattara kayan, ta tsaftace kicin ɗin da kamar ba a nan aka girka ba. Fatsin ce tsaye a kicin ɗin tana wanke-wanke. Zulfa ta ƙarasa kusa da Fatsin ta ce, "Kawo in taya ki." Fatsin ta waigo baki ta ce, ta wage baki ta ce, "A'a, je ki abinki, ai na kusa gamawa." Za ta ƙara magana Jalila ta ja hannunta ta ce, "Zo mu tafi ciki. Momi za ta yi faɗa in ta ga kina aiki." Falo suka wuce, Zulfa ta raɓe gefen kujera. Momi ta yi murmushi a ranta ta ce, "Sannu sannu za ki saki jiki ke ma." Sai da suka ɗan daɗe sannan Momi ta ce, "Zulfa, ajinki nawa a school?" Zulfa ta ce, "JS3 nake, zan shiga SS1." Momi ta ce, "Wace makaranta kika yi?" Ta ƙara sunkuyar da kanta ta ce, "Na yi LGEA unguwar Rimi, da na gama Malam Salim ya samo min Capital School." Momi ta ce, "Good, kina sha'awar ci gaba da SS1 ɗin?" Laila ta ce ta yi dariya. Wai Jalila ta yi dariya ta ce, "Haba Momi, me zai hana ta yi sha'awa? Ai kawai gara in an yi resuming ta dinga zuwa ko?" Momi za ta yi magana shewar da ta ji ta katse ta. Daga kanta ta yi ta gasana janye da trolley, Anti Amarya riƙe da jaka. Har suka ƙaraso cikin falon ba su kalli inda Momin suke ba, sai hirarsu suke yi suna dariya. Sai da suka zo dab da su Anti Amarya ta yi murmushin rainin wayo ta ce, "Yaya, ina kwana?" Momi da mamaki ya cika ta ta ce, "Lafiya ƙalau." Sana ta ƙara gyara ɗan kwalinta tana kallon Zulfa tana ƙasƙas da cingom. "Ina kwana," Zulfa ta faɗi haɗi da ƙara tanƙwashe ƙafa. Suka mata kallon uku saura kwata sannan Sana ta kwashe da dariya har da riƙe ciki. Anti Amarya ta dake cikin kisa ta ce, "Ba na son iskanci, wuce mota gani nan." Ran Momi ya ɓaci sosai da abin da Sana ta yi mata, don ko gaishe ta ba ta yi ba. Anti Amarya ta ce, "Yaya, bari in kai Sana gidan Anisa." Momi ta ce, "To, a dawo lafiya." Bata jira jin abin da za ta ce ba ta kalli Jalila ta ce, "Tashi ku je gurin Laila, in ta gama ku zo ku tafi shopping ɗin." Jalila ta ce, "To Momi." Suka miƙe suka wuce side ɗin Laila. Momi ta miƙe ta yi hanyar sama Ta bar Anti Amarya a tsaye tana hararar bayanta, sai da ta gaji don kanta ta yi kwafa ta wuce a waje tana sakar zuci. Sai wurin ƙarfe 11 suka fita, salon suka fara zuwa, aka wanke mata kanta da kafa. Daga nan suka wuce kasuwa suka yi siyayya sosai. Atamfofi, laces da material da takalma sai sarƙoƙi, sun kashe kuɗi sosai a kasuwa. A hanyar su ta komawa gida suka biya Fashion Trust, suka ƙaraso mayuka, suka kwaso mayuka da turaruka masu kyau da tsada. Zulfa dai kallon su kawai take kamar ba sa jin zafin kuɗin, haka take faɗi a ranta. Senegal nan suka je ƙarshe inda tela ya gwada Zulfa. Jalila ta ce, "Ka yi mata styles masu kyau fa, ina material ɗina?" Ya ce, "Saura kaɗan, kin san aikin akwai wahala." Ta ce, "Haka dai kake cewa da ka iya yawa wallahi. Yaushe za ka kawo waɗannan to?" Ya yi jim sannan ya ce, "Tunda express ne kuma kun ce in ji Momi, zan gama nan da one month." Anti Laila ta riƙe baki ta ce, "Lallai Hayatu baka da m. Ka bari sai nan da shekara ɗaya ma wannan kai da Momi." Hayatu ya dariya ya ce, "Anti, kayan da yawa, zan yi ƙoƙarin gamawa cikin one week insha Allahu." Anti Laila ta ce, "Now you are talk." Jalila ta ce, "Allah ya sa don ban yadda ba." Hayatu ya ce, "Aiko zan baki kunya." Ta ce, "Da dai wani ne ba kai ba." Ta fita tana dariya. Sai yamma likis suka dawo gida a gajiye. Anti Amarya suka tarar zaune a falo tana waya da Sadiq. Ita ma dawowar ta gida kenan. Sannu da gida suka ce mata gaba ɗayansu, sannan suka yi hanyar ɗakin Momi. Ta yi tsaki mai ƙarfi ta ci gaba da wayar da take yi. Sadiq ya ce, "Anti, ke da wa kike tsaki kuma?" Ta ce, "Ni da waɗannan kifaffun mana. Wai ɗaukar wannan 'yar ƙauyen suka yi mata shopping." Jalila har da rungume ta saboda munafinci. Ya tsaki ya ce, "Duk za su gane kuransu anti. Ina nan dawowa nan kusa, zan warware duk ƙullin su. Ni dai don Allah ki taimake ni ki faɗa min lambar da zan sami Sana. Wallahi ina cikin tsananin damuwa." Ta yi murmushin mugunta ta ce, "Abba, ka yi haƙuri da maganar Sana. Ni ba na son tashin hankali. Kaka ƙara kira na ma bare a yi tunanin ni ke zuga ka." Cikin damuwa ya ce, "Haba anti, so kike yi in mutu ko kuma wani ciwo ya kama ni? Wallahi na kasa mai da hankali na a karatu. Ƙirji na zafi yake min, me yasa Sana za ta hukunta ni akan laifin da ban san da shi ba?" Anti Amarya zuciyarta wasai don ta ga alamun daga zuciyar shi yake faɗin waɗannan kalaman. A hankali ta ce, "Dukkan ku haƙuri za ku yi, don ita ma Sana tana can ba ta ko iya cin abinci." Cikin damuwa ya ce, "Can ina anti?" Ta ce, "Ta tafi ai." Muryar ta ta ɗan fara rawa ta ce, "Yau tun safe yaya ta yi ta zaginta akan yarinyar nan. Zagi sosai ta mata har Jalila na sa baki." Sadiq ya tafa kanshi ya ma rasa me zai ce. Shirin da antin ta yi jini ya sa ta ce, "Kana ji na Abba?" Kawai ya ce mata. Ta ce, "Ka yi haƙuri, ka yi ma yaya biyayya, ka cire." Sallamar Nurain ce ta katse mata maganar. Ta yi saurin kashe wayar suka gaisa cikin sakin fuska. Sai da ya gaba ta bi bayan shi da harara. Al'adar Anti Amarya kenan, kowa a gidan haka take mishi. Sai kun gaisa ko kun gama magana da ita cikin sakin fuska, sai ta bi bayanka da harara. Ta tsani yaran gidan da mahaifiyarsu, amma saboda tsabar iya bariki da kisa babu wanda yake ganewa, don nunawa take ta fi son su akan mahaifansu. Wannan dalilin yasa Daddy yake girmama ta, saboda tana nuna ma 'ya'yan shi da matar shi so da kulawa ta ƙarya. Ta daɗe tana neman dalilin da zai haddasa faɗa a gidan, sai yanzu ta samu wannan damar daga gun sakarai Sadiq. Chabin Portal nan na ga motar da Sana ta shiga a bakin titin Government Road ta yi fakin. Wani haɗaɗɗen gaye ne ya fito daga cikin motar ya zagayo gefen Sana ya buɗe mata ƙofa. Ya rungumo mota suna tafe suna hira har suka kai ciki. A ƙofar shiga ne suka yi karo da wani saurayi shi ma kyakkyawa, baya baya ya koma da sauri yana faɗin, "Sorry please." Suka haɗa ido da saurayin da suka shigo tare da Sana, buɗe baki suka yi dukkaninsu suna dariya. Saurayin da ke tare da Sana ya ce, "Hilal, kana duniya?" Ɗayan saurayin ya miƙa mishi hannu ya ce, "Ina nan Hafiz, 2 days ka ɓuya. Rabona da kai zai kai 3 years fa." Hafiz ya ce, "Haka ne kam, ya kake, ya su baba?" Hilal ya ce, "Suna nan lafiya, tare muke da shi ma, suna ciki shi da abokin shi." Ya kalli Sana da ke maƙale jikin Hafiz tana kallon shi ya ce, "Sannu ko?"
'Yan mata ta yi fari da ido ta ce, "Yauwa." Hilal ya ce, "Hafiz, sauri nake, zan je in ɗauko masu baba abinci a gida, bani nambar ka." Ya ce to, ya karɓi wayar sa mishi nambar. Ya ce masana ta jira shi ya ƙarasa ya raka shi. Hilal ya kalle shi da suka fita ya ce, "Hafiz, kana nan da neman mata har yanzu?" Hafiz ya dariya ce, "Su ne ginshiƙin rayuwa mutumina. Wannan ma yau na haɗu da ita. Dama ina tunanin kwana ni ɗaya a hotel. Ka san a Kano nake zaune." Hilal ya ce, "Allah ya shirye ka. To ai gara ka riƙe ta ka aure ta don ta haɗu sosai." Hafiz ya tsaki ce, "Wannan ba ta aure ba ce mutumina, macen da daga haɗuwanka ta yarda da kai, ai ba irin su ake aure ba." Hilal ya yi murmushi ya ce, "Ka dai ji tsoron Allah, ni bari in wuce, sai na kira ka." Hafiz ya ce, "Ok, sai na ji ka abokina." Satin Zulfawa 3 a gidansu Momi fatar ta murje saboda mayukan da take shafawa. Ta koyi komai na gidan cikin ƙanƙanin lokaci. Kullum ita ke ƙarawa Momi karatun Alƙur'ani da littattafai. Haka wasu ayyukan girki tare suke yi da Laila. Wata ranar Juma'a suna tsaye dukkaninsu a kicin suna girkin Juma'a kamar yadda aka saba yi a gidan. Kowa da aikin da yake yi suna hira. Jalila ta kalli Zulfa da ke haɗa salad cikin tsokana ta ce, "Anti Laila, kin ga matar yaya Abba an ɗan fara murjewa, ji yadda ta daddage tana haɗa salad." Zulfa ta murmushi bata kalle ta ba don ta saba da tsokanar Jalila. Anti Laila ta ce, "Ke dai Jalila baki da kunya wallahi. Matar yayan naki kike ma iskanci, bari in gama foiling zaki san idan da Momi zan haɗa ki, ko kuma in kira Abban in faɗa mishi." Jalila ta ce, "Yauwa anti, yaya Abba na kiran ki kuwa?" Ta ce, "A'a, kuma ko na kira shi ma baya ɗauka. Jiya ma Abban Aida ke min ƙorafin baya kiran shi." Jalila ta ce, "Ko Momi baya kira, kuma kin san bai san magana auren nan ba." Laila ta ce, "Eh, ina ganin akwai abin da ya tsare shi ne." Jalila ta taɓa baki ta ce, "Babu wani abin da ya tsare shi, ai yana kiran anti amarya." Laila ta ce, "Kai Jalila, ban san sharri." Jalila ta ce, "Allah anti, ba sharri ba ne, na ga missing call ɗin shi har bakwai a wayarta." Anti Laila ta yi jigum sannan ta ce, "To Allah ya kyauta, amma baki faɗa ma Momi ba ko?" Ta ce, "Eh, ban faɗa mata ba." Ta ce to ki yi shiru da bakinki. Zulfa ta miƙa ma Anti Laila salad ɗin ta kama wani aikin. Anti Laila ta kalle ta ta ce, "Baki gajiya ne ke? Ki je ki yi wanka." Fatsin za ta ƙarasa gyara kicin ɗin. Zulfa ta ce, "To anti." Ta wanke hannunta ta kalli Jalila da ke mata wani irin kallon tsokana ƙasa-ƙasa tana murmushi. Ta yarfa mata ruwan hannunta ta ce, "Kya ji da shi." Ta fita da gudu. Jalila ta kwashe da dariya tana goge fuskarta ta ce, "Lalle yarinyar nan ta ci abinci." Laila ta ce, "Ai te min daidai." Jalila ta ce, "Zan rama ne, ai ta san halina." Zulfa na fita daga kicin ta yi karo sosai da mutum, wayar da ke hannun shi ta faɗi. Da sauri ta ja baya, jikinta ya fara rawa, ta ɗago kai ta kalle shi yana tsaye shi ma. Kallonta yake, sanye yake da red top da ta karɓi fatar jikin shi. Gashin kanshi a kwance, da ganin shi ka san hutu ya gama ratsa shi, kamar shi ɗaya da Nuren, sai dai ya fi Nuren kyau. Ta tsugunna da sauri ta ɗauki wayar ta ce, "Don Allah kai haƙuri, wallahi ban sani ba." Bai amsa mata ba, ya miƙa hannu ya karɓa. Ta bi ta gefen shi ta wuce, ya bi ta da kallo har ta ɓace ma ganin shi, sannan ya ajiye zuciya ya shiga kicin ɗin. Laila ce ta fara ganin shi, ta faɗaɗa fara'arta ta ce, "Faruk, yaushe ka dawo?" Ya ce, "Yanzun na anti." Ya rankwashi kan Jalila da ke shan fruit salad ya ce, "Acici." Ta ajiye spoon ɗin ta rungume shi ta ce, "Yaya Faruk oyoyo, shine baka faɗa zaka zo ba za ka zo a ɗauko ka ba?" Ya harare ta ya ce, "Sai ka ce wani yaro. Anti, ina momi na?" Anti Laila ta ce, "Suna school, na san yanzu zaka gansu. Sannu ɗan autan mijin yau dan kai zan mijin yau da kai zan yi yayi faɗi duk abin da kake so.